Ya ce maganan uwa an yi maganan ta har sau uku a haƙƙi ko? To da ka zo kyauta sai ka ɗauki 15,000 misali, sai ka ba wa mama, ita shi baba ka ba shi 5,000, ya abun yake? A baka kyauta ba. Ka san me yasa ne? Idan suna tare ko sanda suke nan, in a irin wannan kyautan ne, wato haƙƙin da ake magana wurin sa ido da ba da kula ne, ita ta fi rauni akan shi namiji. Ka fahimta? Amma ɓangaren idan abu ne da za ka yi a zahiri na kyauta ko na bayarwa, to uban kuma ya fi cancanta, nashi ya fi yawa. Ka san dalili? Saboda in yana nan ɗin ko ya ne a uba yake, kuma nashin ko sun tsufa ɗin, za ka ga da za ka ba shi 10,000 ɗin, yadda suke yarantaka, insha Allahu 10,000 da ka bashi nan, watakila ita za ta cinye shida ko bakwai sungullolinta ne, ko takwas ma, watakila bai fi shi 2,000 kawai zai amfani da shi ba. Ka fahimta? Shi yasa ka gani a wurin gado, yanzu ka duba Allah ta'ala da ya zo maganan gadon iyaye akan ɗa in ya rasu, Allah ta'ala da ya ce wali kulli wahidin minhuma sudus, na iyaye kenan ko? In kana lahu walad, in ɗansu ya mutu yana da ɗa, sai ce da uwa da uba duk a ba su sudusi sudusi. Sai Allah ce wa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abuwahu fali ummihi ath-thuluth. Ka gane? Wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus. Ka gane me yasa? Nan aka ce idan iyayen biyu, mama da baba, za su gaji yaro, ka fahimta? Za su gaji yaro bai da ƴaƴa, yana da ƴaƴa, za su samu sudusi sudusi, ma'ana kashi ɗaya cikin shida shida kowanne abinda za a bashi. In ba su da ƴaƴa kuma sulusi sulusi, ɗaya uku uku. In ba su da ƴaƴa, in bai da ƴa kai afwan, in bai da ɗa, uwar za a bata ɗaya cikin shida. Yanzu uban zai ɗauki sauran gaba ɗaya kenan. Ka fahimta? Za a bata ɗaya cikin nawa? Ɗaya a cikin uku dai. Fal ummi thuluth, ɗaya cikin nawa? Uku. In lam yakul lahu walad. Amma wa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. In yana da ƴan uwa shi mamacin, kaga ƴan uwan ba su da fagado, ba su da gado, amma me yasa Allah ce in akwai su a ba a ɗauke uwar diga sulusi a mai da ita sudusi? Ka fahimci wannan hikimar Allah a wurin? Su ba gado za su yi ba, ko da akwai su su ƴan uwa, tun daga uba, uba na hana ƴan uwa gado. Ka fahimta? Amma in akwai su, sai Allah ce uwa bara a bata ɗaya uku ba, za a bata ɗayan shida ne, saboda ɗawainiya akan shi uba yake. Uwar sai a bata ɗaya cikin shida, uban sai ya ɗauki kashi biyar ɗin nan duka, saboda me? Ɗawainiyan uwar da ƴaƴan duk a kansa yake, ba don suna da gado ba a wannan matsala ɗin. Su ba su da gado. Ka gane maganan? To a irin wannan kyauta in za a yi, uban shi ya fi buƙata, shi ya fi cancanta akan ita uwa. So sai dai a wurin tausayawa da wurin kulawa da wurin wasu abubuwa da sauransu da sa ido, ita kuma uwar ta fi buƙata, don shi uban in ba abu ya gaza ba, so da yawa ma abu zai taso bai damu da kai ba. Ka fahimta? Ita kuma uwa dama kullum ƙarƙashin mace ce. Duk akwai zaka ga kuma uban idan akwai level da in an je shi uban akwai wani irin tsari na tausaya wanda da a matsayinsa namiji yanzu shi ma ta kansa yake yi. To a lokacin sai ka ƙara matsota abin da ake nufi. Ita uwa kenan tana buƙatar namiji, mace kullum a kusa da ita namiji shine inuwanta, shine majinginanta. In babu namiji kusa da ita sai ta zama a wulakance. To wannan shi ake nufi. Wallahu alam.